Idan kuka ga ana cutar da wani a arewa, ku yi ƙoƙari komai ƙanƙantar wayar, inda hali, in dai ba za ku cutu ba, ku laɓe a wani guri ku ɗan ɗauki hoto ko bidiyo. Ku kafa hujja. Idan kuka ga wanda ake tauye ma haƙƙin nan ba zai iya tsayawa tsaya ma kanshi ba, ku turo mana, ko ba mu taɓa ganin shi ba, ko ba mu taɓa ganin ta ba, in Allah ya yarda za mu tsaya mishi ko za mu tsaya mata. In za a gyara, in za a gyara, In za a gere,
A gyara. A gere.
Akwai wani abu da na tsinkaya a TikTok da na kalli bidiyon nan, ba Allah nan ban taɓa ganin shi ba, amma sai da na da hawaye.
A gere.
Ba ganin shi na yana zuban jini ba, ba ganin shi na yana ɗingisa ba, kawai labari ya ba da irin zaluncin da aka yi masa. Kuma na yi tunanin ai na daɗe da samun irin waɗannan labarun ma, na sha faɗi a nan, amma ba a samu wanda ya iya yunƙurowa ya yi hoɓɓasa ya fito ya ce ni ma an yi min haka ba ne. Jama'a, ba sai na cika ku da surutu ba, in muka kalli wannan bidiyon muka dawo, sannan malamanmu da baƙinmu su gabatar da kawunansu, sannan mu ɗaura daga inda muka tsaya. Baban Nura ya shigo? To, kai ne Baban Nura? To, madalla. To, a saka mana wannan.
Jama'a, assalamu alaikum. Wai ni Najeriya nan yanzu, wai ana son mutum ya zama mutumin kirki ne ko ana son mutum ya zama na banza ne? Me ake buƙata da mu? Gaba ɗaya Najeriya komai ya lalace. Ga mashin nan kake gani a bayana. Shekaran jiya na sai mashin ɗin nan. Bijilanti suka tare ni suka kusa su kashe ni akan wannan mashin da kake gani. Ba wai don na kasance mai laifi ba, ban taɓa taɓa kayan wani ba, ba tarbiyan gidanmu ba. Ba aiki na ba ne cutar da wani don in ci. Zan iya ko turin baro ne, kowane irin aiki ne zan yi na ƙarhi. Ko da bulon ƙasa ne zan yi don in ci halal ɗina in sha halal, amma na fi ƙarfin in taɓa kayan wani. Amma akan wannan mashin kabu kabu nike na sai shi. Bijilanti suka tare ni suka ce dole dole tunda na siyo sabon mashin sai na ba su 10,000. Na ce to 10,000 na me? Na so mashin ɗin nan kuɗi na duk sun ƙare. Na cire 2,000 na ba su, sun ce ina. Su in ba 10,000 ba.